Wani ɗan Afghanistan ya raunata mutane kusan 30 bayan take su da mota a nan Jamus. Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu ta sanar da shirinta na sakin Isra'ilawa a uku da ta yi garkuwa da su kamar yadda aka tsara. NATO za ta bibiyi ganawar shugaban Amurka Donald Trump da Putin na Rasha kan yaƙin Ukraine. Rundunar 'yan sandan Jamus ta ce kimanin mutane 28 ne suka samu raunuka a birnin Munich bayan da wani ɗan ƙasar Afghanistan ya kutsa da mota cikin wasu 'yan ƙungiyoyin ƙwadago da ke zanga-zangar lumana da safiyar Alhamis ɗin nan. Sanarwar da rundunar 'yan sandan ta wallafa a shafinta na X ta bayyana maharin mai shekaru 24 da haihuwa a matsayin ɗan gudun hijira da ke samun mafaka a ƙasar. Kuma tuni jami'an ta suka damƙe shi, suka fara bincike a kai don gano muradin da maharin ke son cimmawa. Gwamnan jihar Bavaria Markus Söder ya bayyana lamarin a matsayin hari kai tsaye da aka shirya kai wa jama'a, inda shi kuma magajin birnin Munich Dieter Rita ya nuna jimaminsa da yadda harin ya rutsa da ƙananan yara. Alhamis ɗin nan aka fara shari'ar ɗan ƙasar Afghanistan mai alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta IS bisa zargin aikata laifin kisan kai bayan harin wuƙa da ya kai wa mutane a birnin Mannheim na nan Jamus lokacin taron siyasa a cikin watan Mayun bara. Shari'ar na zuwa ne a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar na ranar 23 ga wannan wata na Fabrairu ke karatowa, wanda ke cike da muhawara kan batun yin garan bawul ga dokar baiwa bakin haure damar shigowa ƙasar sakamakon yawaitar aikata muggan laifuka da ake fuskanta a Jamus daga bakin haure da 'yan gudun hijira masu neman mafaka. Maharin mai suna Suleiman E ya cika mutane shida wuka, cikin sa da ɗan sanda guda ɗaya da tuni ya riga mu gidan gaskiya sanadiyar raunukan da ya samu daga harin wukar. Faransa na tattaunawa da Senegal a ƙoƙarinta na kammala janye sojojinta da suke sansani a ƙasar da ke yammacin Afirka, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajenta ta sanar ranar Laraba. Dakarun sojin Faransa 350 ne yanzu haka ke ƙasar Senegal, inda a cikin watan Nuwamban bara aka jiyo shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye na ikirarin cewa tilas ne sojin su fice daga ƙasar baki ɗaya, kasancewar ta ƙasa mai 'yancin kanta da ke kare muradanta na ƙashin kai. Ƙasashe da dama dai, musamman ma na yammacin Afirka, sun katse alaƙa da uwar gijiyarsu ta Faransa bayan tsamin dangantaka da suka hada da jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Hamas ta Falastinu ta sanar da aniyarta ta sakin Isra'ilawa uku da ta yi garkuwa da su a ranar Asabar mai zuwa kamar yadda aka tsara, bayan cimma wata yarjejeniya a tattaunawar da suka gudanar a ƙasar Masar. Wannan mataki na Hamas ka iya yayyafa ruwan sanyi kan zazzafan muhawarar da ta kunno kai a baya-bayan nan da aka jiyo shugaban Amurka Donald Trump da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na barazanar janye tsagaita wutar yaƙin Gaza da aka cimma matuƙar ƙungiyar ta gaza sako fursunonin yaƙin. Ƙasashen Masar da Qatar ne suka jajirce wajen ganin an cimma wannan maslaha ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza na sama da watanni 15 da ya sanadiyar mutuwar dubban Falasɗina, mafi akasarinsu mata da ƙananan yara. Sakataren janar na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO Mark Rutte ya buƙaci shigar da Ukraine cikin tattaunawar da shugaban Amurka Donald Trump zai da takwaransa na Rasha Vladimir Putin da lalubo hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin da Ukraine ɗin ta shafe tsawon shekaru 3 tana gwabzawa da Rasha. Mr. Rutte ya bayyana hakan ne a daura da taron ministocin tsaron ƙasashen ƙungiyar da ake gudanarwa ya Alhamis a birnin Brussels. Yana mai cewar za su sanya ido kan yi tattaunawar za ta kasance, inda yake fatan za ta zamanto gaba ta ƙarshe ta dakatar da yaƙin baki ɗaya. Ya ƙara da cewa matuƙar aka cimma matsaya a kai, to wajibi ne shugaban Rasha Vladimir Putin ya mutunta yarjejeniyar ba tare da tayar da alkawarin ba a nan gaba. Shugaban Amurka Donald Trump ne ya sanar da yunkurin kawo ƙarshen yaƙin bayan tattaunawa ta wayar tarho da Mr. Putin na Rasha da kuma Volodymyr Zelensky na Ukraine ranar Laraba. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya karanto mana.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu yau za ku ji cewa an cika shekaru 140 da gudanar da taron kawo ƙarshen karkasa nahiyar Afirka a tebur tsakanin Turai da Amurka da daular Usmaniyya, wanda aka yi wa lakabi da taron Afirka a Berlin. Amma kafin sannan bar mafara daga tarayyar Najeriya.
Wata sabuwar takaddama ta kunno kai a ƙasar sakamakon zargin batan bindigogi a rumbun ajiyar makamai na 'yan sandan Najeriya sama da 178,000. Tanadai rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta wannan zargi da ya fito daga ofishin babban mai bincike na ƙasar. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Wani rahoto na babban mai bincike na tarayyar Najeriya ne dai ke neman jawo takaddama a tsakanin majalisar dattawa ta ƙasa da rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya bisa ɓata na makamai a rumbunan 'yan sandan. Rahoton dai ya ce akalla makamai 178,459 ne suka batan dabo a tsakanin shekara ta 2018 zuwa 2020 a rumbunan 'yan sandan. To sai dai kuma 'yan sandan sun ce akwai alamun gishiri cikin batun batan na makamai da ta ce ko dai an kashe jami'anta ne kamun kwasar su, ko kuma an kai hari a rumbuna na makaman a kwashe su. Dama dai an daɗe ana zargin haɗa kai da cefanar da makaman a ɓangare na jami'an tsaron da ke da jan aikin samar da tsaro a tsakanin al'umma. Abubakar Abdullahi Dashide tsohon jami'i a rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ne, kuma ya ce batun bata na makaman na zama ruwan dare cikin gidan masu tsaron ƙasar.
Kaga ana kai musu hari, a kashe su ko a barikinsu ko a gurin aiki. Na biyu kuma ka san cewa akwai sakaici. Akwai wani lokaci wa'yansu 'yan sandan wani zai sha giya ne je ɓadda makami. Ai ba 'yan sanda kawai suke batar da bindiga ba, sojoji ma suna batar da bindiga. Ka duk masu riƙe bindigan nan dai hatsari na samu suna ɓadda bindiga, ba 'yan sanda kawai ba.
Ko a watan Oktoban bara har ga misali, babban mashawarcin tsaron ƙasar Nuhu Ribadu ya ce da dama a cikin makamai da masu laifi ke amfani da su a tarayyar Najeriya da sun fito ne daga rumbunan makamai na gwamnatin ƙasar. A wani abin da ke nuna irin girman rikicin da ke cikin batun tsaron tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai da kuma a mafi yawa na lokaci kuma a tunanin Muhammad Indabawa da ke zaman tsohon kwamishinan 'yan sanda a rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya, batun sai da makamai ga masu aikata laifi na zaman na kula baya cikin tunanin 'yan sanda a ƙasar.
Ina ibada misali, akwai wani case na yara na guda biyu. Suna duty a gate ne ma. To akwai wata church suna tara kuɗi ran Lahadi. Sai suka tafi church ɗin don su taimaki church ɗin, su an tara kuɗi su raka su su kai banki. Church ɗin ba su huta mana police a ba su police a su yana suka tafi kamar illegal duty kenan. Suka je kuwa an tara kuɗi an kusanci daga church. Armed robbers suka zo suka kashe su. Suka ɗauki bindiga guda biyu suka tafi. Haka aka yi bayan an kashe su ne ma na kore wannan 'yan sanda, a mace ma na kore su. Wallahi gawar su aka zo aka kawo belt ɗinsu da hular su na yi musu orderly room aka kore su. To kaga wani bindiga zaka da ita? Kaga dai kai ka kasa sa duty ne suka bar gurin suka tafi wani guri aka kashe su aka ɗauki bindigar, to ya zaka yi? Ko akwai wanda kuma dutin kai ka tura su, su ma kuma a je a kashe su a hanya ko a gurin aikin ma a ɗauke bindigar.
Najeriya dai ta ɗauki lokaci tana ɗora batun tsaro na kan gaba cikin kasafi da kanci dubban miliyoyin daloli cikin batun na makamai, ba kuma tare da kwalliya biyan kuɗi na sabulu ba. Sabo na rahoton dai a faɗan Musa Zubairu da ke sharhi cikin batun tsaron na shirin buɗe ido na zahirin rashin tsaron da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Su da kansu jami'an tsaron sun faɗa cewa abubuwan suna ɓacewa, akan yi attacking ɗinsu a ƙwace wa'innan makamai ɗin ko kuma a sace wa'innan makamai ɗin, ko ta yaya dai ake yi dai makaman dai sun ɓace kuma ba su koma ba. Kuma maganar jami'an tsaron su faɗi cewa wa ana ƙara kamawa ana dawo da wa'innan makamai ɗin, wannan magana babu ƙanshin gaskiya a cikinta, tunda inda ana kamawa ana abin da to ba za ma a yi ƙorafin ba, kuma shi ma mai binciken ba zai ga haka ba.
Rawa ta jami'an tsaron dai yana iya tasiri a ƙoƙarin kai ƙarshen ayyuka na masu ta'addar da suka ɗauki lokaci suna zama barazana ta kan gaba ga rayuwa da makomilin miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar. Wasu manyan 'yan siyasa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi watsi da taron ƙasa da gwamnatin sojin ƙasar ta bujuro da shi tun bayan juyin mulkin da ya hambarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ƙungiyoyi irin su Amnesty International na ganin cewa akwai lam'a wajen tsara jadawalin taron. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da aiko mana.
Yanzu haka dai birnin Yamai na ci gaba da ɗaukar harami na tarban baƙin sama da 600 waɗanda za su halarci babban taron muhawarar na ƙasa na Conseil Consultatif. To sai dai kuma a daidai lokacin da ya rage kwanaki kalilan a buɗe wannan zaman taro na ƙasa, wasu manyan ƙungiyoyi da suka haɗa da ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa da ma ƙungiyar INLC Reshen Transparency International a Nijar sun sanar da shirin ƙaurace ma taron. Malam Mamman Wada na ƙungiyar ta Transparency ya bayyana wani dalilansu na ɗaukar wannan mataki.
Abin da yasa ban ma zuwa dan sabida bai yiwuwa a ce za a tsara duka rayuwar 'yan ƙasa, abin da ya shahi siyasa, kare haƙƙin ɗan adam, bunƙasa arziki, abin da ya shahi noma da kiwo, duka dai rayuwa ta 'yan ƙasar Nijar, a ce a cikin kwana 4 wannan za a zo a tsara shi, mana tsammana akwai lauje cikin naɗi.
Ita ma dai ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce za ta ƙaurace ma wannan taro ne saboda bata amince da tsarin zaman shi ba da ma kuma wa'adin da zai ɗauka.
Sai dai hatta waɗansu ƙungiyoyi irin su Sedel Bar de Ash Niger da ke goyon bayan mulkin soja na CNSP sun ce tayin da aka yi musu na zuwa wannan taro a kai kasuwa. Alhaji Baba Almakiya shine shugaban wannan ƙungiya.
To, babban matsalar ita ce wajen tsare-tsaren da sun kai wajen naɗa wakilai wajen namu na ƙungiyar warar hula. Mu ba mu yarda da wanda an ce an zaɓa, wanda aka ce an naɗa ga sunan warar hula, ba mu yarda ba, don saboda ba mu shawara ba. Allah ya ce in baka da ƙarfi, me ya kamata ka yi? Ya kamata ka janye ma wannan al'amari kuma ka sa ido ka yi kallo. Insha Allah shine za mu yi.
Wani batun na daban da ke ci gaba da haddasa muhawara kan wannan taro na ƙasa shi ne na rashin gayyatar jam'iyyun siyasa ko kuma 'yan siyasar su kansu a cikin taron. Alhaji Habibu Kadaure, shugaban jam'iyyar SDR Sabuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, ya ce ware 'yan siyasa daga wannan taro babban kuskure ne.
Lalle rashin gayyata jam'iyyoyin siyasa a wannan muhawara abu ne wanda yana da illa da yawa, saboda kun san da jam'iyyoyin siyasa su ne suka san inda yake ma Nijar ciwo, su ne suka tahiyar da milki tun lokacin da mulkin farar hula ya fara a Nijar. Kenan duk matsalolin da muke ciki na rashin tsaro mai inganci, matsaloli na siyasa da duk wasu abubuwa da kuka sani na rashin ci gaba, 'yan siyasa ne suka san da shi. Kenan dole in ana so a ciyo kan abun, dole a yi shawara da su. Kuma bayan haka nan, duk dai ko menene za a yi a ce cikin wannan zauren shawara, kun san dan dai a maida ma 'yan siyasa mulki ne a cikin hannunsu. To kenan kun gani, in za a yi shawara ba tare da 'yan siyasa ba, kuma ƙarshe abin da za a ɗauka a miƙa cikin hannunsu shine za su yi aiki da shi, akwai matsala.
Kuma dai me ake cike zaka dai daga nashi ɓangare, ko mutum ƙwararru da aka ɗora wa nauyin shirya wannan babban taron muhawara na ƙasa ya bayyana cewa ya zuwa yanzu ilahirin jihohi takwas na ƙasar Nijar, kai har ma da 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare, sun aiko da sunayen wakilan nasu da za su halarci wannan taro. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kai tsaye kuna bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya da jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. To madalla, barkamu da dawowa. Shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun amince su fara tattaunawa kan hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine nan take. Shugabannin biyu dai sun cimma wannan matsaya ne a tattaunawa mai tsawo da suka yi ta wayar tarho a jiya Laraba. Fauziya Dauda ta yi mana nazari kan taɓa da shugabannin suka yi, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Ganawar shugaban Amurka Donald Trump da na Rasha Vladimir Putin ta wayar tarho ka iya kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da aka kwashe kusan tsawon shekaru 3 ana gwabzawa. Shugabannin na fatan sake tattaunawa gaba da gaba a wani lokaci nan gaba. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth, shugaba Trump ya bayyana ganawar ta tsawon lokaci a matsayin mai amfani, kuma sun cimma matsayar fara aiki tare domin kawo ƙarshen yaƙin. Shugaba Trump ya kuma ce tuni ya bayar da umarni ga manyan jami'an gwamnatinsa da su jagoranci ɓangaren Amurka a tattaunawar.
No, we had a great call.
Ya ce mun yi waya mai armashi na tsawon lokaci kusan sa'a guda, na kuma tattauna da shugaba Zelensky daga bisani. Ina tunanin muna kan turba ta wanzar da zaman lafiya. Ina tunanin shugaba Putin da shugaba Zelensky suna son a cimma yarjejeniyar zaman lafiya, kuma nima ina son zaman lafiya. Ina so ne kawai na ga an daina kashe mutane.
Zelensky wants peace, and I want peace. I just want to see people stop getting killed.
Tuni dai dama shugaba Trump da ya sha alwashin dakatar da tallafin soji da Amurka ke baiwa Ukraine a lokacin yaƙin neman zaɓensa, ya yi alkawarin kawo ƙarshen yaƙin da zarar ya amshi madafun iko. To sai dai a yanzu shugaban ya ce za su ci gaba da baiwa Ukraine tallafi, amma a wani yanayi na bani gishiri na baka manda, inda Amurkan za ta riƙa amfana daga wasu daga cikin albarkatun Ukraine. Dama dai sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent ya yi takakkiya zuwa Ukraine, inda ya gana da shugaba Zelensky a birnin Kiev domin tattauna wata muhimmiyar yarjejeniyar haɗin gwiwar tattalin arziki wanda shugaba Trump ke matsa ƙaimi a kanta a matsayin wani ɓangare na ginshiƙin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiyar.
President Trump is committed to
Ya ce shugaba Donald Trump ya dukufa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari mafi muni da na taɓa gani tun tasowa ta, kuma yana aiki ne da dukkanin ɓangarorin biyu. Shugaba Zelensky zai gana da mataimakin shugaban ƙasa a birnin Munich na Jamus, amma a halin yanzu gwamnati za ta sake nazari kan sabuwar yarjejeniyar tattalin arziki. Muna tunanin wannan ƙuduri yana da matuƙar mahimmanci. Amurka da Ukraine na da abubuwan da suke iya musaya a tsakaninsu, mun kuma yi musayar abubuwan da suka shafi tsaro, kuma ina son ƙara cuɗanya ta tattalin arziki da muke da shi.
To further intertwine our shared economics.
Shugaba Zelensky ya amince da yarjejeniyar, inda ya jaddada cewa haɗin gwiwa kan albarkatun ƙasa zai iya tallafawa tsaron ƙasar, sai dai kuma ya koka kan manufar Rasha na son ƙin kawo ƙarshen yaƙin.
Путін не хоче закінчити війну, будувати НАТО в Україні.
Ya ce shugaba Putin baya son kawo ƙarshen yaƙin. Idan Ukraine tana cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, za ta samu dakaru daidai da Rasha, wanda zai iya kaiwa miliyan 1.5. Rasha na da bataliya 220 yayin da muke da 110. Wannan lissafi ne mai sauƙi, kuma a nahiyar Turai, na yi batun hakan a baya-bayan nan, akwai kusan bataliya 82 da take aiki. Idan babu Ukraine gobe, Rasha za ta je Turai ta mamaye.
України піде на Європу і окупує її.
Sai dai kuma a lokacin da yake jawabi a shalkwatan NATO, sakataren tsaron Amurka ya ce ba abu ba ne mai yiwuwa Ukraine ta kasance mamba a ƙungiyar NATO. Ya kuma jaddada cewa wanzar da zaman lafiya shine abin da shugaba Trump ya fi baiwa fifiko, yana cewa dole Ukraine ta rage buri kan tunanin mayar mata da yankunan da ta rasa a shekarar 2014. A martaninta, Jamus ta bakin ministan harkokin wajen ƙasar Annalena Baerbock ta buƙaci shigar da ƙungiyar Tarayyar Turai a tattaunawar sulhu da Amurka za ta yi tsakanin Rasha da Ukraine.
To madalla, rahoton Fauziya Dauda kenan. Shekaru 140 kenan da gudanar da wani taro kan Afirka mai taken Taron Afirka a birnin Berlin, inda ƙasashen Turai da Amurka da daular Usmaniya ta wancan lokaci suka zartar da yadda za su karkasa nahiyar Afirka a tsakaninsu, wanda har ya zuwa yau ana iya jin tasirin hakan. Wannan batu da ake ci gaba da muhawara a kai ne jigon taron birnin Berlin, kuma Zainab Muhammad Abubakar ta yi mana nazarin batutuwan da suka ɗauki hankali na mahalarta taron kenan, musamman matasa.
Gidauniyar Afirka ta Jamus da Jami'ar Dar es Salaam tare da haɗin gwiwar Farafina Africa House su ne da suka shirya wannan zaman muhawarar ta Berlin, inda daga bisani aka shirya wa matasa mahalarta rangadin birnin, musamman ma tarihinta na mulkin mallaka. A yayin da suke wannan rangadi a wani titi da ke tsakiyar birnin, sun ga an rufe wani allon hoton zaman tsara rabon Afirka shekaru 140 da suka gabata. A cikin fadar shugaban gwamnati, ba tare da wani ɗan Afirka ɗaya a teburin ba, wakilan Turai da Amurka da kuma daular Uthmaniyya a lokacin sun yi zama na yanke shawarar mulkin mallaka na gaba. Iyakoki masu saɓani da rigingimu da cin zarafi su ne ke bibiyar rayuwar da ake fuskanta ya zuwa yau. Mugarura Charles, wanda ya fito daga ƙasar Uganda, ya yi ƙarin haske.
When we see and get to learn as
Ya ce idan muka gani kuma muka yi koyi da ɗalibanmu, za mu ga cewar kama daga uranium da duk ma'adanan da ake kawowa Turai ana sarrafa su domin sayar da su da tsada. Kuma muna ganin kuɗin da ake biyan masana'antu da ke cikin waɗannan yankuna bai taka kara ya karya ba. Baya ga rashin kyawun yanayi na aiki, har yau muna ganin abin da muke kira rayuwa bayan mulkin mallaka.
Still, there is what we call post-colonialism.
'Yan Afirka mazauna ƙasashen waje na ci gaba da tunatar da wannan yanayi ta hanyar adana dukkanin allunan tarihi wanda albarkacinsu a wannan rangadin matasan suka gani. Haka labarin yake ga mai fafutukar neman daidaito Martin Quinn, direban jirgin ƙasa na farko ɗan Afirka a birnin Berlin. A cikin takardar kokensa a shekarar 1919 ya nemi 'yancin kai da daidaito ga mutane a ciki da kuma daga yankunan da Jamus ta yi wa mulkin mallaka'u. Nikita Dede Ajirako jami'i ne a gidauniyar Alexander von Humboldt da ke jami'ar Cologne.
How possible is it that all these years
Ya ce yaya zai yiwu duk tsawon waɗannan shekaru har yanzu muna gwagwarmayar neman daidaito, kuma me yasa hakan baya tabbata? Amma abu mafi muhimmanci shine ya kasance cikin tarihin yadda zanga-zangar ta kasance wani ɓangare ne na rayuwarmu da zai ci gaba.
It's an ingrained part of our culture.
Waɗannan 'yan Afirka da ke Turai dai na ci gaba da kira ga masu mulkin mallakar da su sauya tako, musamman ma a dangantakarsu da ƙasashen. Tasha ta uku kuma ta ƙarshe na masu rangadin birnin na Berlin Na da wani suna da jagorar yawon buɗe ido na ƙasar Namibia da masanin tarihi Sela suka kalla a matsayin wariyar launin fata. Sunan layin dai M Street, amma kuma ba sunan titin na ainihi ba ne. Memba ta kwamitin tuntuɓa ta matasa a Tarayyar Afirka Karen Andre Bedon